Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ɗauki hasashen burjin Sauro a watan 4, watan Afril, wannan shekara ta 2024, wanda bayani na farko mun duba a wannan wata abubuwa guda biyu za su faru. Ɗaya wanda Sauro zai ji daɗin shi, ɗaya kuma akasin haka. Na farko, Sauro daga cikinsu akwai wanda za su shiga wata gasa misali. Sannan daga cikin Sauro kuma akwai wanda za su yi baƙi daga 'yan uwansu ko kuma 'yan uwan matayensu. Sannan akwai wata tattaunawa wanda ake da buƙatar Sauro yana da baƙi ba makawa, akwai baƙo ko baƙuwa ko baƙi da za su zo a tattauna. Akwai buƙatar ya diflomasiya kamar yadda kake gani a rubuce, ya bi komi cikin tsanaki, ya san me zai faɗi a gurin wannan tattaunawar, in ma taro ne, in ma kuma abin da dai yake rubuce shine Utbatul Bab, gidan shi za a zo. Ranaku wanda suka fi kyau a watan Afrilu dangane burjin Sauro, dangane da burjin Sauro, su ne 2, 6, 11, 20, 30 ga wata. Ranaku kuma wanda suke saɓanin waɗancan ne su ne a watan Afrilu 8, 4 da 8 da 16 da 27. Sannan masu shiga fannin wani gasa ko kuma wani abu dai da za a samu wani abu suna da nasara sosai. Kamar yadda yake sayakunu burju Thawrul muktas huwa al-aktharu najahan fi musabaqatin fi majal al-qanun wal adala. In ka duba Thauru ta fannin abin da ya shafi takarda ko shari'a ko kuma wani tsere, duk abin da zai a wannan watan yana da damammaki sosai wanda lan tukhiba amala, gurin shi ba zai yi asara ba cikin wannan lamarin da zai yi, imma na gasa ne da zai shiga, imma kuma na harkar shari'a ne ko na kotu ko wani abin nan. Gaba ta farko kenan. Wanda gaba ta gaba ma in ka duba, hunaka afatun mawatiya maftuha inda taqdimin mutallabati wa talabat, kana da damammaki wajen neman wani abu, wa tazdadu fursatul fawz fi ta'limi wal mahakama rasmiya. Musamman fannin shari'a kamar yadda na bayani a farko yana da damammaki sosai. Lan yadurra da'amil qanuni inda ibramil mu'amalati wa istikmalil awraq, fannin hada takardu da fuskantar kotu duka baka da matsala mai burjin Sauro inda yana da wata shari'a a gaban shi ko wani batu na takarda. 19 ga watan Afrilu rana za ta shiga burjin Sauro wa tunshi murabba amma Pluto, wanda Pluto ma zai samu kamar tsagi kwata na wannan hasken ranar. Wa hadha janibin min jawanibil muwajaha wal munafasa wasra, kamar wannan zai ba Himlu karsashi, zai ba shi damar cinye duk wani buƙata da ya sa gaba, misali inda ta fito na fito ce ko ta gasa kamar yadda na yi bayani a baya. Fi mawqifin muayyan, a wani guri wanda yake sananne, ma'ana Sauro in ya zo yana neman wani abu a wani guri wanda yake sananne, sawa'un na gasa ne ko kuma na wani abin da ya sa a gaba, sai ya ta'ayyan ala burdu Thawru izhari quwwatul idara, zai samu ƙarfin gwiwa a wannan abin da ya sa gaba, liddifa'i an huquqihim, wajen kare haƙƙin shi ko ma dai na menene, ga kuma ci gaba na yanayin aikin shi na yau da gobe, wa gairiha min alfawaid, da waninsu kuma na fa'idodi daban-daban. Duk da cewa sayuwajihul kathiruna min almufawadat almutawattira, zai gamo da wasu ƙalubale, amma duk da haka zai samu ƙwarin gwiwa musamman lokacin da rana ta shiga burjin shi kenan. Sai bayani na gaba wanda yana da muhimmanci sosai, alwaqtu akthar amanan lil uqud, lokacin da yahi daidai yahi dacewa ka kulla wata yarjejeniya, wal mu'amalati wal istismarati wal mushtariyati kabira, wasu mu'amaloli masu muhimmanci da wani istismar kamar wani harkar haɗa kasuwanci ko neman saro wani abu ko siyan wani abu, almushtariyat abubuwan saya wanda suke kabira, wanda suke da muhimmanci, huwa shine daga 10 ga watan Afrilu zuwa 22 ga watan Afrilu kamar yadda kake gani. A daidai wannan lokacin ya ido hadha waqtan ra'iyan li niha'il mashari'il qadima, kana da damammakin da zaka gama da wasu abubuwa da daɗaɗɗu da ka ɗauko, ko kuma ijra kai kawo na samun sauye-sauye ala almuham alhaliya, yanayin halin da kake ciki. Akwai abubuwan da da ka ɗauko baka daidaita ba a daidai wannan lokacin daga 19 zuwa abin da ya gaba, kana da damammakin da zaka sassaita su. Ash-shay'ur ra'is huwa al-uthuru ala rahatil bal, abin da aka fi buƙata dangane da Thaur a wannan lokacin shine ya samu rahatul bal, hutun hankali, ya samu duk abin da zai kawo mashi kwanciyar hankali. Wa yurakkiza ay rakkiza ala huwayatikal mufdala, ya mai da hankali akan abin da ya dace da shi wanda yake mai matuƙar muhimmanci a gaban shi.
Wa qabil ahbabika kasiran wa sa'id man yahtaju ilaiha, ka kusanci masoyanka sosai ko makusantanka, ka taimaki duk wanda yake da buƙatar taimako a daidai wannan ƙarshen watan. Tunda ƙarshe-ƙarshen watan yana da matuƙar fa'ida, kamar yadda kake gani, satabda'u harkatal mubashara li Utarid fi kamisa wal 20. Motsin Utarid za ta fara 25 ga wannan watan na Afrilu. Sayash'uru burju Thawr birtiyahil haqiqi. A daidai wannan lokacin Sauro zai samu hutu wanda yake na haƙiƙa fil umur shakhsiyya wal mihniya, cikin al'amuran shi na karan kanshi, na gangan jikin shi, wal mihniya, da kuma ɓangaren aikin shi ayyan kana ko ma wani irin aiki ne. Alhayatu tatahassan, ya ce rayuwa za ta yi kyau. Ma ba da ghairu mafhumin wa murakkaban yusbihu wadihan, duk abin da ya kasance wani mai ɗan tsanani ne zai kasance wadih, a fili, amama a ayunina, gaban idanunmu. Al'alaqa ma'an nas, alaƙa tare da mutane, tusbihu, za ta waye gari, aksara wadiya wa aqwa, za ta kasance tana da ƙarfi da kyau, komai dai zai daidaita. A taƙaice sai mu je bayani na gaba. Sayusbihu burju Thawru, burju Sauru zai waye gari a ƙarshen watan nan aksar siƙatin, zai zama yana da siƙa, yarda da kai sosai, fi nihayati Abril, a ƙarshen watan Abril. Zai ɗan maida mu baya kaɗan ta fannin soyayya dangane da samari ko kuma dai duk wanda yake da nau'in soyayya. Ta sahih, gaskiya ne, ba da kamsa Abril, bayan 5 ga watan Afril, satakunu ladaika ragaba fi at-ta'aqud wa Tajrid nafsika mu'aqqatan min shu'unil hubb. Zaka iya ɗan tsayi da kanka ɓangaren so ko soyayya dangane da samari ko kuma dai ko ma wani nau'in masoya. Inda ma ya taharraku Utarid illa wara, yayin da Utarid dama mun ce zai yi tarajo, yayin da ya koma baya, fa haza laysa alwaqtul munasib li takwin alaqatil hub, ya ce wannan ba lokaci ba ne da ya kamata mutum ya himmantu da ƙoƙarin sai ya daidaita fannin wata soyayya shi. Lizalika, saboda haka, min al afdal, abin da yafi, an tanzura dakila nafsika wa tafhamu bidabti ma hiya at-taghayyurat allati turidu ijra'uha fi hayatika shakhsiyya. Min al afdal, abin da yafi, an tanzura dakila nafsika, ka dubi kanka da kanka, wa tafham, ka gane menene wacce tagayyurat, wani sauye-sauye ne wanda turidu ijra'uha fi hayatika shakhsiyya, kai kake so ka sauya su, kamar kai tsaya kai nazari menene yake da buƙata a canza fannin soyayya. Fakkir, kai nazari, fi mallazi yamna'u tariqa ila sa'ada, menene yake hana ka samun kaiwa gacci fannin soyayya. Wannan fannin masoya ne, mu bar shi iya haka mu ci gaba. Wanda za mu ɗauki fannin siha, lahiya, ya ce wi'a tana da buƙatar kariya. Alaika ta'amul ma'ahu bi inaya, ya kamata ka kula da ita da kyau. Haza ma yunsahu bihi burjuka li shahri Abril, wannan shine ake wa nasiha ga burjinka a watan Afrilu. Limwalid burju Sauru alladhi ghaliban ma yatajahalu isharat aljism, mafi yawa Sauru suna ɗan negligence za a ce, ko kuma wani rashin kulawa sosai da in jikinsu ya nuna musu wani abu suna ɗauka su bari dai har sai sun ga ba sa da lafiya shaddan a kwance. To ya ce akwai buƙatar ka ɗan kula fannin lafiya kenan. Ga abin da yake so ka kula da shi: anta bi hajatin ilal mashi aksar wa marasa tamarin, kana da buƙatar yin tattaki ko kuma motsa jiki albadaniya na jikinka saboda ƙarawa jiki kuzari. Wannan duka fannin lahiya ne, shi ma mu wuce shi mu ƙara gaba. Satazuru shamsu manzilul awwal, manzilukal awwal fi nihayati shahar, manzil ɗinka, wannan kuma fanni ne na manzila. Rana za ta ziyarci manzila ta farko a ƙarshen watan nan, mai masa ya kuna lahu ta'asirun ijabi ala sihatik, wanda zai kasance yana da tasiri mai girma dangane da siharka, ma'ana lahiyarka. Jaririn wata, alƙamarul jadid, 8 ga watan Afrilu, fi burjul Himl, a burjin Himlu, daga nan kuma li burjul Thaur, zuwa burjin Sauro. Abin da ke buƙata, tunaninnika da dama za su iya zo maka ko wasu abubuwa da a baya mutum bai samu ya warware su, kasatan fi nafsika wa ragabatika ghairu mu'lina, a dangane da abubuwan da kai kake so a karan kanka da kuma wasu abin da kake ƙauna ba kama gama bayyana su ba kilali hadhihi fatra, a daidai wannan lokacin. Yace sayatimmul uthura ala ijabatil as'ila allati tu'azzibuka, zaka samu amsar tambayoyin da suke ta damunka, abubuwa da suka wuce baya baka gama gano su ba. Yace zaka samu duka amsoshin tambayoyinka, ma'ana dai zaka samu warwara na wasu abubuwa da suka wuce a baya wanda baka fahimci haƙiƙanin su ba. 24 ga watan Afrilu, jaririn watan da ya ma bayanin za a haifa a 8, ya ce zai kai ga fara kusan cika A 24 ga watan, wanda sayakunu a daidai wannan lokacin zai kasance tarkizu burju saur, abinda sauru zai yi mai da hankali akan shi shine kilal iktimal kamar daidai cikar wannan wata in ya kai 24 na Afril, alaqa al-alaqat ma ashkasin mukhtalifin, zai samu alaka da wasu mu'amaloli tare da wasu mutane wanda suke mabambanta. Saufa targabu, daidai wannan abubuwa in suka yi yawa za ka riƙa kwaɗai, kamar zai riƙa ƙoƙarin nisiyan ba'd jihatil ittisal, manta wasu lambobi ma da ke cikin wayarsu yanda ya saba taɓo su da zai zama kamar ya mance su ma, wasu ma kamar ya goge su daga wayar shi, kamar dai abubuwa za su yi yawa har zai rage ma'amala da wasu mutanen shi da ya saba ma'amala da su da. Sai kuma fannin abokin kasuwanci ko abokin aiki ko yaron shago ko wani mata ko wani abin nan, fannin tunani akan a raba kaya da shi, a tutariduka a shaksin mu'ayyan, wani mutum sananne da in dai kana da tunani akan ƙoƙarin rabuwa da shi li fataratin tawila, ko ka rabu da shi a lokaci wanda yake da tsawo, fa inna burjika, to a wannan watan abin da ake wa burjinka nasiha da shi shine idrakuha, ka yi ƙoƙarin katse wannan rabuwar da za a yi ko kuma ka yi ƙoƙarin dawo da wannan mu'amalar, saboda minal mumkin an yantahi ba'du ta'awun, abin zai iya kasancewa ƙarshen lamarinku akwai taimakekeniya tsakani da shi, wa yu'addi ila uqudin jadida, kuma za a iya samun ƙulla wani sabon lamari wanda yake sabo ko kuma wata mu'amala wanda ta ko wani kasuwanci dai wanda yake sabo ko mai muhimmanci. Sannan abu na ƙarshe shine ana buƙatar burjin sauro wajen tasarruf, yin lamuran shi, ya yi shi wufqa zuruf, gwargwadon kadaran kada hande. Yawwa, kar ya zurfafa can, kar ya zurfafa can, yayi abu da cikin nutsuwa. Wannan shine ƙarshen bayanin ko kuma ƙarshen darasin, sai mun haɗu a buruji na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.